Tofa turƙashi. Ana wata sai ga wata, yayin da cincirindon al'ummar Jamhuriyar Nijar kimanin kaso 90% ke miƙa jinjinarsu da goyon bayansu ga Janar Abdurrahmani Tchiani tare da addu'o'i na musamman da suke masa bisa jagoranci da kuma ƙoƙari da yake bisa adalci don ganin cewar ya ceto Jamhuriyar Nijar da halin da ta faɗa a mulkin 'yan demokuraɗiyya. Tun bayan juyin mulki dai Janar Abdurrahmani Tchiani ke ta yunƙuri da kuma ƙoƙari wajen ganin ya tabbatar da zaman lafiya da arziki mai ɗorewa a Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai gashi a yanzu haka Sahanin Muhammadu, wani ɗan jarida ne mai zaman kansa a Jamhuriyar Nijar ɗin, ya fito ya yi wani zazzafan tsokaci tare da caccakar sojojin juyin mulkin a Jamhuriyar Nijar bisa wasu dalilai nasa. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin ji da kuma sauraron abin da yake ɗauke da shi cikin wannan bidiyo da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya mana gamdakatar ya kuma iya mana ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Ina son in yi ma ni 'yan ƙasanmu da duka al'umma mutune cewar da sojoji na Nijar ko shakka babu sun saba juye-juyen mulki. Amma wannan juyin mulki wanda an ka gani, ko in ce yunkurin jin mulki, ko in ce mishi ma kama kidnapping, saboda wannan ba juyin mulki ba ne, saboda bai da nasaba da rayuwar ƙasa, saboda kowa ya san da cewar da ƙasar lahiyar talau, sai an ka tashi an ka waye gari sahiya an ka ce wanda a dogarin shugaban ƙasa yana garkuwa da shugaban ƙasa. Saboda mu a namu tunani ko shakka babu ba juyin mulki ba ne, garkuwa ce. Saboda mi dalili? Babu wani sanadi, babu wani dalili wanda zai ba da dama a ce yau sojoji su zo su ce su karɓi mulki. Wannan sahiya 26 ga watan Julai, abin da 'yan Nijar sun ka tashi sun ka gani abu ne na ban mamaki, abu ne na ban al'ajabi, wanda ko shakka babu yau ya turnike rayuwar 'yan ƙasa, ya sa 'yan ƙasa suna cikin yau cikin yanayin halin ƙaƙanikai, kuma ya saka yau babu wani abun da ke nan ga tahiya yadda ya kamata a jamhuriyar Nijar. Kuma mu babban abin da muke gani a nan shine babban barazana shine wannan yunkurin juyin mulki da wannan garkuwa da suke yi da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, ko shakka babu zai iya halakar da ƙasan, zai iya ƙara taɓarɓare tattalin arzikin ƙasa, zai ƙara taɓarɓare tsaro, saboda yanzu ko shakka babu duk 'yan Nijar sun a jikinsu, kuma kowa ya gani nan da ɗan lokaci da bai ma kai wata guda ba, 'yan ta'adda sun yi farmaki kilo 17 da babban birnin Yamai, wanda yake a da ko a mafarki ba yiwuwa wani shi tsammanin cewa da 'yan ta'adda suna da ƙarhin da za su iya zuwa har bakin iyaka ta Yamai cikin babban birni su je su kawo hari. Yau dai kowa ya gani da cewa da garkuwa da wa'annan 'yan ta'adda, saboda wannan cikin sojoji ma wa'annan ma 'yan ta'adda ne, garkuwa da suke yi da mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, wanda kowa ya gani kama hannun liddan shi a shekara 2 nan da wata 3 da ya yi, ya kwatanta adalci. Kuma ko ina an ka ce an taɓa 'yan Nijar, ko ina an ka ce an samu hare-hare, mai girma shugaban ƙasa shi da kan shi ne yake zuwa ya kawo alhini na ƙasa, ya kawo gudunmawa ta ƙasa, ya kawo tallafi na ƙasa, kuma ya ƙara kawo tsaro ga wannan yanki. Kuma kowa ya gani irin ziyarce-ziyarce wanda ya yi a jihar Tillabéri, a jihar Tawa, a jihar Maradi, kuma kowa ya gani irin ƙoƙari wanda shi nan gayi haikan don saboda ya tabbatar da cewa da tattalin arziki na ƙasa ya ƙara bunƙasa. Ƙasashen duniya hannunka mai sandar suke musu kodin lokaci shine dama na su dawo a maido mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad bisa kan karagar mulkin nasa, kuma a dibi hanyoyi wanda ya kamata a bi don saboda a samu sulhu, a samu maslaha, kuma banda haka nan a yi musu yahiya nan saboda a samu a ci gaba. To amma abin da muke gani na ashe shine ganin cewar da su wa'annan 'yan ta'adda, saboda sun zama to kamar 'yan ta'adda, garkuwa da suke yi da shugaban ƙasa, mu ba mu san menene suka nuhi ba, me suke tsammani, shin sun ciyo 'yan Nijar ne a yaƙi, shin Nijar sun yi gadon ta ne, shin Nijar su ɗaya ne adda ita, shin a'a ba ruwansu da kowa, suna ganin su abin da sun kaga dama ne za su iya su yi da ƙasar Nijar, ko da ƙasar Nijar za ta tagayyara. To amma abin da nake son su sani cewa da Nijar dai ta hi ƙarhin kowa, Nijar ta hi ƙarhin duk wani ɗan siyasa da duk wani soji. Maslahar Nijar ita ce a gaba ga maslahan kowa. Kuma idan sun ka ce za su ci gaba haka, to ko shakka babu duk abin da zai biyo baya, to su san da cewa da su sun ka ja mu kansu. Saboda a Nijar kinan dai akwai abubuwa da yawa wanda kowa ya gani yadda sun ka kasance a baya, kuma kowa ya gani yadda ƙasar Nijar take. Mu mutane ne bayan Allah wanda suke lalle ba kamar sauran ƙasashe muke ba wanda ke son hargitsi da tashin hankali. Ƙasashe ne, mutane ne wanda suke masu son zaman lahiya. Dan haka nike gani har yanzu dare bai yi musu ba, suna iya su dibi kanunsu. Shi babban al'amari wanda muke gani wanda a ɓoye, saboda kowa ya tabbatar da yau a jamhuriyar Nijar cewa da dai canin nan dai da ke da garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Bazoum Muhammad, ko shakka babu wannan juyin mulkin ba ya yi shi ba ne a karin kanshi. Akwai wasu telecommand a can baya, akwai wanda annan wanda ke ce mishi ga yadda ya kamata shi, ga yadda ya kamata shi. Kuma mun yi imani da yau duk inda shi ke ciki, da shi da waɗanda sun kasa shi ba su kwana cikin kwanciyar hankali, ba su cikin natsuwa. Kenan ina kyautata zaton cewa da shi da abin nan cani shi ne muke son mu faɗa ma, shi da abin nan yake bisa kai ga hannun shi, to ho wallahi in bai yi ma kan shi saranda ba, to duk abin da zai ci su da shi da telecommand kin shi suka jawo. Saboda Nijar dai ba bayin su ba ne yan Nijar, kuma ko shakka babu lokaci ne za su yi dan lokaci nasu kaɗan su wuce, kuma tarihi zai hudi irin aika aika da ta'asa wadda suka yi makasa, kuma za su shiga cikin wani mugun tarihi. Surtu in ka dibi cikin waɗanda ke goya musu baya, akwai waɗanda da ake tsammanin cewa da mutane ne 'yan siyasa ne wanda sun kai abin a zo a gani, amma yau kai ciwo duk sun zo sun wargaje wannan abin da suka yi. Duk abin da duniya ta yi musu shaidu da irin tukuci tukuci da duk abubuwa na alheri wanda 'yan ƙasa suka gani bisa kai gare su, yau sahiya ta waye, kowa ya gani da cewa da kai ciwo ashe wannan mutanen duk abin da an ka ba su ashe bai ma dace da su ba. Ƙasashen duniya dole su ne su ƙaurace mu wannan sojoji 'yan ta'adda masu kidnapping. Dole su kaurace musu, saboda duniya gaba ɗayanta tana tahiya ne ba wai bisa ƙarhi ba ne, tana tahiya ne bisa dokoki, bisa rijiyoyi na ƙasa da ƙasa. Duka wannan ƙungiyoyi da wannan ƙasashen sun kaurace mu wannan sojojin ba dan saboda wai ba su son Nijar ba ne ko dan ba su son wannan sojojin, saboda dokoki ne na ƙasa da ƙasa abu su yarda da wannan tsarin da suka yi ba. Saboda hanya wadda sun ka biyo dabar na farko gurɓatacce hanya ce, kuma babu wani dalili irin wanda za a cewa kamar ta cushe tsakanin me ake cewa institution na ƙasa ko tsakanin waɗanda ke gudanar da tahiya ta ƙasa. Babu wani laihi ne na tsaye, babu wani zamne wanda zai iya ba da hujja ko hurumin cewa da a bari a daga musu kawo saboda akwai wata matsala wadda ta zamanto ba tar magani. Shi adalin da yasa wannan sozawan sun ka zo su, kuma dole ne za a neme su da cewa da a ga hanyar da ya kamata a bi, babu ta. Kenan dole ne a tursasa su su gane cewa da ba su karhin doka ba, kai ba su karhin doka ta Nijar ba ma, balle karhin doka ta ƙasa da ƙasa. Don haka ko suna so ko ba su so, abin da ya musu sauƙi sauƙi shine su yi kansu ta natsu tun lokaci bai kure musu ba. Da yanzu in ka tsaya ka diba tattalin arzikin ƙasa duka ya wargaje, kowa ya gani da cewar da tsaro ya ƙara taɓarɓarewa. Yau cikin wata 6 da wani abu da suke mulki, wa abin da an ka kashe 'yan ƙasa tsakanin soji da farar hula sun yi mutum 1000. Kuma kayan haushi cikin wannan tahiyar sai suna ma ɓoye abin da ke nan ga faruwa don saboda ka 'yan ƙasa su shi. Kuma ni abin da ma ka bani mamaki cikin wannan tahiya, sun ce sun yi wata ƙungiya ta game kai na tsakanin Burkina Faso da Mali da Niger, wanda har sun yi yunkurin cewa da ma za su yi ta wannan ƙungiya ta CEDEAO. Amma wani abin al'ajabi da mun ka gani shine ƙasar Mali da Burkina Faso sun yi gaugawan fitowa suka yi sanarwar cewa da su ba za su yi ta wannan ƙungiya wadda ake ce ma UEMOA, wadda ta hada ta muke da kuɗi bai ɗaya. Kuma banda haka nan wani abun al'ajabi da muke ganin wanda kamar wannan sozawan koyan Mali ne suke, kuma ma koyan Mali ne suke nan gayi, kamar suna son su kwatanta ma sun yi 'yan Mali iyawa ko sun yi 'yan Burkina iyawa. Ƙasashen kowa ya gani yau dai a Nijar ƙungiyoyi ta kora suke, sun sa magoya bayan su sun je sun ƙone me ake cewa ambassador ta Faransa, sun koyi ambassador na Faransa, sun kori duk wasu manyan kungiyoyi wanda ya kamata su kama ƙasa tallafi. Amma wani abin al'ajabi wanda muka gani, sai muka ga konan shekaran jiya a ƙasar Mali, me ake cewa wannan ƙungiyar da ake ce ma EUCAP, wadda nahiyar Turai take zuba ma da tallafi don saboda taimaka ma ƙasashen mu, ƙasashen Sahel bisa ga matsalar tsaro, sai muka ga suna bikin na shekarar su 9 a ƙasar Mali. Mu kuma a nan gana a ƙasar mu an kore su, sun kori ƙungiya ta PAM wanda ita ce ke yin tallafi bisa ga harkar abinci. Saboda ina so in yi mu masu sauraren mutuni cewa da ƙungiyar PAM da ta lura da cewa da wannan me ake cewa Wanda ƙasar mu ta shiga da dalilin wannan takunkumai, ta ba da gudunmuwa cewa da tana son ta sako da abinci da magani da saboda aima 'yan ƙasa tallafi. Ƙasar Benin, wadda duk da haka nan, duk da wannan abin me yake cewa takunkumai, da ita kanta ƙungiyar ECOWAS sun ba da izini da dama cewa da a shigo da magani da abinci. Amma sai mun ka lura su wannan sojojin masu garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, sai muka ga cewa da wai sun hana a kawo ma 'yan ƙasa su tallafi. To mina na suka so san suka duka 'yan Nijar su mutu su lalace tare da su, ko dan su dai su mulkin ƙasa ko menene? Saboda mu da abin da muka sani, duk wanda ka jagorancin ƙasa yana jagoranci ne dan saboda ya kawo sauyi da ci gaba a ƙasan shi. To amma mu yau abin da muka shaida, kowa yau a Nijar ya san hannun shi ga gaba, kowa yau a Nijar cikin tashin hankali yake, kowa yau a Nijar abin da zai ci ma yana nan ga mishi wuya, kuma tattalin arzikin ƙasa yana ta ƙara logaya, yana ta ƙara lalacewa. Abin da muke fata, Allah Ubangiji, waga jarraba da ka azo ma 'yan ƙasarmu da ka aza mu tare da wa'in ga mutane wanda suke ba masu albarka ba da 'yan ƙasarmu, Allah ka kawo ƙarshen shi. Allah Ubangiji ka tausaya ma 'yan ƙasa.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, wannan da ya sa Hanin Muhammadu muka tsakuro muku wasu tsokace-tsokacen shi da kuma bayanansa dangane da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wanda kuka ji saɓanin ra'ayin wasu dubban al'umma da suke fitowa suna miƙa saƙon godiya da yabo da jinjina ga Janar Abdurrahmani Tchiani sakamakon bisa doro na gaskiya da ya ɗauka da kuma hange da ake masa na zai aikata daidai kuma zai aiwatar da abin da ya kamata a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai gashi a yanzu haka kuma wani ɗan jarida mai zaman kansa, Sahanin Muhammadu, kun ji daga gare sa, ya fito ya faɗi dalilansa da kuma hujjojinsa na ganin cewar sojojin juyin mulki ba su aikata daidai ba, ba su ma su yi daidai ba, ba su bi turbar da za ta zaunar da jamhuriyar Nijar lami lafiya da su ɗin baki ɗaya ba. Wannan lamari dai sai dai mu ce Allah ga ka ga Janar Abdurrahmani Tchiani ga jamhuriyar Nijar. Allah ka tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa, ka kuma tabbatar da yaurar arziki, ka tabbatar da shugabanci na gari. Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba, Allah mun tuba, Allah ka taimake mu ka kuma kawo mana zaman lafiya da ɗauki a kafatanin ƙasashen al'ummar musulmi. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko kuma wani rahoton da kake ɗauke da shi ta cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.